A ɓoye a ɗauki kayan gwalagwalan nan da kayan adon nan a mayar a jikin matan nan, ita roba kuma a batta hakan nan. To yadda Allah ya yi mutum, misali mutum ya ce ni ba zan sa riga ba, ba zan sa wando ba, haka Allah ya yi ni, ba zan masa ƙarya ba. Da ya ga dama da ya kawar da riga da wando har da rawani kamar zakara, amma sai Allah ya kawo ni yadda ka ganin na, haka Allah ya kawo ni, ba zan yi wa Allah ƙarya. To zama wannan shine ake kiransa haƙiƙa. Ka sa riga, ka sa wando, ka sa ko wata alkyabba ko wani rawani, kuma abin da ka ɗora kan jiki ɗin nan shine ake kiransa shari'a. Saboda haka malamai masu hikima, malamai suka ce shari'atun bila haqiqatin batila, haqiqatun bila shari'atin atila. Wai aka bar shari'a ita da ita kadai ba haƙiƙa ciki, ba komai, banza ne, banza ne, ba komai. In kuma haƙiƙa aka batta ba shari'a, to ba ta da kyan gani. Zan Nana ta haƙiƙa ita ce mutum zallansa, haƙiƙani yadda aka haife shi haka ya girma, ya fito cikin jama'a, aka ce ya ka fito haka, ce haka Allah ya kawo ni duniya, ba zan masa ƙarya ba. Saboda haka haƙiƙa in ba shari'a ba ta da kyan gani, shari'a kuma ba haƙiƙa ciki ba komai, fanko ne kawai. Saboda haka ake haɗa su ga haƙiƙa ga shari'a.
Sai tambaya da biyu akan mallam. Ya ce yana so a masa bayani game da Lukman.
Ya ce
Lukman.
Lukman.
Ga?
A yi bayani akan Lukman.
Wasu na cewa Wai annabi ne.
Annabi ne ko wali?
O annabi ne ko waliyi ne? Luqmana mai hikima ne, ba annabi ba ne. Waliyi ne mai hikima, hakimi ne, ba annabi ba ne. Ya yi zamani da Annabi Dawuda. Walagada na Luqman hikimata an shukur lillah. Shi hikima aka bashi, ba annabi ba ne. Saboda haka in an ce suratul Luqmana makkiyatun, ba a ce alaihi salamu. Da annabi ne sai ya ce Luqman alaihi salam. Saboda haka da Askandar da Luqman da Khadir duk akwai saɓani a cikin maganarsu, amma magana mai rinjaye dai su waliyai ne, malamai ne. Saboda haka ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce na yi rashin lafiya a Jidda, har rijalun ghaibi suna zuwa suna gaishe ni. Sai wani da ya zo yana gaishe ni a cikin tausayawa: yarhamuka ilahu bil afiyati qad qala fi shafaqatir raqiya kadare bi anna zaka al khadru agnani al khadmu Tijani al wazaru. Wannan kam rijalul ghaibin da yake gaishe ni, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, cikin tausasawa, ina zaton Khadiru ne. To a gaya masa mu yan Tijjaniya ba ma bukatan komai wajen waliyai, Shehu Tijjaniya isan mana. Kaga wannan in akwai jayayya, inda Shehu Ibrahim ya ce waliyi ne, ya yi rinjaye kenan, waliyi din ne. Kuma ai waliyi da annabi ba sa jayayya. Yadda ka ji ana kaurewa tsakanin Khadir da Annabi Musa ɗin nan, ka san ai shi wato security ne, ba ma'aikacin zahiri ba ne. Security zai zo ya, in an ce ya kama basarake babba, sai ya kama shi, cire masa rawani, cire masa babbar riga, jefa shi a mota. Amma kuma mai ƙaramin matsayi ne a cikin gwamnati. Saboda haka shi Khadir waliyi ne, abin da ya tabbata kenan, mun goyi bayan abin da shi Ibrahim ya faɗa. Khadir kenan. Shi ma Lukman shi ma waliyi ne, ba annabi ba ne.
Akan kula sai tambaya na gaba. Mutum ne da matarsa suka kwanta cikin watan azumi. Ta tashi za ta yi wanka, sai ga jinin haila ya zo mata. Yana tambaya cewa wankan za ta yi wanka ne ta jira wannan jinin haila?
To ta yi jima'i da mijinta.
Na.
Kamar lokacin da za ta tashi ta yi wankan jima'i, sai ga haila ta zo. To ai yanzu kan wanka ba mata da amfani, sai ta yi wanka don tsafta.
Sai ta jiran kwanakin hailanta, in kwanakin haila sun ƙare sai ta ɗauki ruwa ta yi niyyar wankan janaba da wankan haila gaba ɗaya, wanka ɗaya ruwa ɗaya ya isan mata.
Sai tambaya ta gaba kan wannan. Mutum ne
Kamar wanda ya yi jima'i ranar Juma'a zai je Juma'a, to wankan janabansa da wankan Juma'a duk suna ta ya isan, sun isan masa.
Tambaya ta gaba kan wannan. Yana tambaya cewa mutum zai iya haɗa matarsa da yaransa a gida a yi sallar tarawih?
Eh, mutum ya haɗa matarsa da 'ya'yansa su yi sallar tarawihi, ai ana yin haka, amma idan kowa ya yi haka a gidansa, wa zai cika masallatayyan kuma? Kowa yana da gida, yana da mata, in dai ba goro ba ne. In an ce kowa ya sallah da matansa da 'ya'yansa, wa zai cika masallacin kuma don a ga ƙarfin musulunci?
Akan wannan
Sai ya faru lokaci lokaci ba laifi.
Sai Garba daga Wurki a Bauchi ya turo wannan maganar cewa wani abu ne ke faruwa a fadaman Mada, cewa wasu mutane suna nan suna bin jama'a suna suka su da wani kibiya. Idan aka soki mutum da kibiyan, in jini ya zo cikin jikin shi to zai tsira, amma idan jini bai fito ba zai hallaka. Suna son a yi addu'a Allah ta kai wannan abu, domin ya ce cikin watan azumin da mutane biyu sun rasu kan wannan abu.
To Allah ya yi dukkan bala'i. Duk mai ne masu neman addu'a, Allah ya yi musu bala'i, Allah ya yi musu. In bala'in kibiya ne, in bala'in wuka ne, in bala'in bindiga ne, in bala'in bam ne, duk da Allah yana da ikon yayewa, muna roƙonsa Allah ya yi mana.
Sai wani bawan Allah ya kawo Qur'ani guda biyu, yana son a yi mai iyayensa addu'a, Allah ya kalla ya
Allah ji kan iyayenmu da iyayensa.
Amin.
Sai ɗalibai masu neman addu'a yan poli sun ce suna son shi musu addu'a game da karatun da suke yi, Allah ba su nasara.
Masu neman addu'a tare da mu gaba ɗaya, Allah biya mana buƙata da mu da su duka.
Amin.
Abin da muke nema Allah ya ba mu, abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah biya mana bukatu, Allah ya yi mana damuwar mu gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman malaman, Allah saka shehunan mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya, ya samu zauna lafiya. Allah ya saukar mata da albarka. Allah ya ƙarfafa musulunci a Najeriya da duk duniya gaba ɗaya. Allah ya biya mana bukatu da bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu, Allah biya mana.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fati.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين. Al-Fatiha.
Za mu tashi a kan suratul Kahfi, sura ta 86. Za mu tashi a kan farkon sura. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi na Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehu Islam a Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan sura da za mu shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita, tana da aya 19, tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbika al-ali. Na was sama'a tana da aya 17. Bismillahir rahmanir rahim, was sama'i wat tariq wama adraka wat tariq an-najmu as-saqib. Ubangiji yana rantsuwa da sama, wannan saman da muke kallo Allah yana rantsuwa da ita. Wattariki, da tauraron da yake fitowa da daddare a cikin sama, Allah ya rantse da shi shi ma. Abin da yake zuwa da daddare shi ne ake kiransa tsari, wato duk abin da ya faɗo cikin dare ana kiransa tsari. Ma'anansa da luga kwankwasa. Dan mutum ya zo da daddare ya tadda masu gida sun rufe gidansu, sai ya kwankwasa ya kwankwasa don a nemi buɗe masa. To shi yasa ake cewa duk wanda ya zo da daddare ko duk abin da ya zo da daddare ce tsari tsari. Kuma adare kama tsari, ko ka san abin da ake kiransa a tsari ɗin nan, annajmu saqi, wani tauraro ne mai kilkili, wato mai haske, shine at-tariq din.
إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق.
In kullu nafsin lama alaiha Hafiz wal yanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq. Ubangiji yake cewa in kullu nafsin lama alaiha Hafiz, wato jawabin rantsuwar kowane mutum Allah ya sanya masa mai kiwonsa, mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari. Mala'iku masu kiwon mutum da dare suna nan, masu kiwon mutum da rana suna nan, suna amsan aiki a hannun junansu. Kowace rai tana da masu kiyaye ta, mala'iku masu kiyaye. In kullu nafsin lama alaiha Hafiz falyanzur al-insanu mimma khuliq. Shi kan dan adam ya duba ya gani mana, ya duba da idon basira ya gani, mimma khuliq, da me aka halice shi ne, mimma khuliq, da me aka halice shi ne, shi ma ya sani. Min ma'in dafiqin, daga ruwa mai izo, wato daga ruwan maniyi namiji da ruwan maniyi ta mata aka hada aka kera shi, shi dan adam.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib. Wannan ruwa mai izo, mai izo da ƙarfi, maniyi kenan. Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib, yana fitowa daga tsotson namiji, wato gadon bayansa, tun daga kwanyarsa har gadon bayansa har ya fito ya je ya shiga cikin ma'aifan mace. Ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib. Ita kuma nata yana fitowa daga ƙasusuwan ƙirji, daga nan maniyin da yake fitowa daga ƙasusuwan ƙirji, shi ko namiji daga ƙasusuwan baya. Innahu ala rajihi laqadir.
إنه على رجعه لقادر.
Innahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, qadirun, yana da iko ala rajihi, akan mai da shi bayan ya mutu. Allah ne ya halicce shi da ruwan maniyi na namiji a tsotsonsa da na tamata a kirjinta, suka haɗu suka zama gudan jini, gudan jini ya zama nama, nama ya zama kashi, kashi ya zama ɗan adam, har aka fito da shi ya zo ya zama ɗan adam ɗin wanda ake magana da shi.
To bayan ya rayu ya mutu, Allah yana da iko ya tashe shi. Ya kuma bayni sulbi wat tara'ib inna wala rajul qadir.
يوم تبلى السرائر.
Yau matubula sara'ir, yaushe za a dawo da shi ne ya zo ya dawo mai rai kamar da. Yau matubula sara'ir, ranar da sirrori dukka Allah yake jarraba bayyana dukkan sirrori su bayyana a fili, sirrori abinda suke cikin kirazan mutane da sirrori wanda suke ko'ina ne. Yau matubula sara'ir, ranar da asiri zai bayyana a fili.
فما له من قوة ولا ناصر.
Wa lahu min quwwatin wala nasir. Rannan zai zo duniya, zai za a dawo da shi a cikin samuwa. Wa lahu min quwwatin, bai da wani ƙarfi, wala nasirin, bai da wani mai taimako. Ba kamar yanzu yake ihu yana ƙaraji shi mai jama'a ne, shi mai dukiya ne, shi mai ƙarfi ne ba. A in ya mutu za a tashe shi ya zo a filin iya wajen tashi bai da komai, bai da kowa, yana a cikin rauni. Ya kudu min bani sulbi wa tara'ib inna rajul qadir yawma tula sarair wa ma lahu min quwwatin wala nasir. Bai da ƙarfi nasa na kansa, bai da wani mai taimakon sa wanda zai taimake shi.
والسماء ذات الرجع.
Wasama'i zati raji, Allah ce na sake rantsuwa da saman nan ma'abuciyar ruwan sama mai dawowa kullum shekara, ruwan sama yana dawowa, wato alamar namiji kenan.
والأرض ذات الصدع.
Allah ce na sake rantsuwa da ƙasa wanda take tsirar da tsire-tsire kowace shekara. Idan ruwa ya fito daga sama, kamar namiji kenan, kamar yadda ake hada mutum bani sulbi wata ra'ibi din, abincin da za mu ci da abincin da dabbobi suke ci ma ruwa ne za a sako shi daga sama kamar namiji din. Sannan ƙasa ta ɗauki ruwan ta haɗiye, ta tsirar da tsire-tsire, kamar yadda mace take tsirar da abin da aka sa mata a jikinta. Inna wala raj'i laqadir yawma tula sarair wa ma lahu quwwatun wala nasir was sama'i zati raj'i wal ardi zati sad'i.
إنه لقول فصل.
Innahu alqur'ani, innahu laqawlun fasl. Alqur'ani magana ce mai yanke hukunci nan da nan, ya bayyana tsakanin mai ƙarya da mai gaskiya, ya bayyana tsakanin wanda aka zalunta da wanda ya zalunta, ya bayyana kowane abu filla filla.
وما هو بالهزل.
Amma wasu alqur'ani ba maganan wasa ba ne, magana ne daga Allah, daga fadan Allah, ba maganan wasa ba ne. Amma ba bil hazl, ba maganan wasa ba ne.
إنهم يكيدون كيدا.
Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Ya Rasulullah, kai haƙuri. Innahum, su kafiran Makka maƙiyanka, yakiduna kaidan, suna kulla maka kullum, suna kulla maka makirci, suna kullawa, ni ma ina kulla nawa. Ka san kullum
وأكيد كيدا.
Suna kulla nasu, ni ma ina kulla nawa. Kuma nawa kam shine tun da ke daga ahkamul hakimina ne, ya fi nasu. Zan kama maka su a Badar, in kashe maka manyan su guda 70, in ɗaure maka 70, in danka maka hannu ka sai yadda kai da su. Inna wakilaka wa akidu kaida.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Mahilil kafirina amihum ruwaida wa zahiri mawdi al-mudmar. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Wa mahilhum, sai aka ce mahilil kafirina, bar arna, bar kafirai ka gani. Amhilhum, ka ba su dama, ruwaidan kadan, zan kama su a hankali a hankali, zan kama maka su a Badar, ba su Makka ba, a Badar zan kama maka su.
سورة الأعلى مكية وهي 19 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Surar da za mu shigar nan, annabi yana Makka aka saukar da ita, ana kiranta suratul A'la saboda kalimar a'la da yake a farkonta. Tana da aya 19, tana farawa da haka: sabbihisma rabbika la'ala.
Tsarkake Ubangijinka al'ala maɗaukaki. Lokacin da aka saukar da
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbi bismi rabbikal azim, annabi ya ce ijaluha fi sujudikum, ku sanya wannan a cikin ruku'unku. Idan da aka saukar da wannan kuma annabi ya ce a sa ta a cikin sujjada. Saboda haka mai ruku za ka je ce subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Mai sujjada kuma za ka je yana ce subhana rabbil ala, subhana rabbil, saboda wannan ayoyi da wannan umarni na manzon Allah. Sabbi ka zaka ke isma rabbika, ismi rabbikal ala, sunan Allah Ubangijinka madaukake.
الذي خلق.
Allazi khalaqa fa sawwa, Allah Ubangiji ɗin nan wanda ya halicci dukkan halitta, fasawwa ya daidaita kowace halitta da daidaicinta, ba saɓani a cikin halitta ba. Za a ga kafar wannan gajeriya, wannan kafar kuma doguwa, ko wannan hannu gajeri, ko wannan hannu doguwa, komai daidai ya daidaita, sai dai wanda ya bari a cikin aya. Wani lokaci za a ga wani hannu ya fi wani hannu tsawo, wannan kuma wasu ayoyi ne daban. Amma dai khalaqal insana, inna khalaqna, ya halicci mutane a cikin kyakkyawan halitta, ya hasani takwimin. Allazi khalaqa fasawwa, Allah shine ya halitta ya daidaita kowa, ya daidaita kowace halitta da yadda take da kabobinta da kuma wanda za ta aura, wato ta matatta, ta matar wannan halittar.
والذي
Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, ya sake daidaitawa, fahada ya shiryar da kowace rai abin da za ta yi. Ta san abin da za ta ci, ta san abin da za ta sha, ta san inda za ta nemo abin, ta san abin da za ta aura, ta san yadda za ta biyo wa auren, kowace ta sani. Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, ya shiryar da mutane, ya nuna musu hanya guda biyu, ko ikonsa ya nuna musu hanyar dama, ko ikonsa ya nuna musu hanyar hagun. Duk wanda suka ɗauka, wato da ikon Allah ne, in ma kyau ne da ikon Allah da nufin Allah, in mara kyau ne da ikon Allah, amma Allah bai ce ayi mummunan abu ba.
والذي أخرج المرعى.
Wallazi akhrajal mar'a, shi Allah Ubangiji nan maɗaukaki shine akhrajal mar'a, ya fitar da wurin kiwo wa dabba, da kowace dabba wurin kiwonta.
فجعله غثاء أحوى.
Wurin kiwon fajalahu qusa'an, sai ya mai da shi bayan yana kore shar muhdarratan, sannan ya komo ya zama qusa'an busasshe a hawa har mai baki-baki.
سنقرئك فلا تنسى.
Sanuqri'uka fala tansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa da sannu za mu karantar da kai, ba za ka manta ba. A lokacin saukan wahayi manzo Allah yakan sha wahala ya karanta abin da Jibrilu ya faɗa don a gaban Jibrilu, don kar ya kuskure wani abu a ciki ko ƙarawa ko ragewa. To sai Allah ya ce masa kana shan wahala, amma bari nan gaba ni zan karanta duk abin da kake so. Sanuqri'uka, za mu karantar da kai, fala tansa, ba za ka manta ba. Zan karantar da kai, ba za ka manta ba. Kuma
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba. Allah ya yi alkawari zai karantar da manzon Allah kuma ba zai manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama, ya shafe nassi, ya shafe hukunci, wato nuska kenan. Nuska iri huɗu ne. Akwai nuska a shafe karatu, a shafe hukuncin, an yi wannan. Akwai nuska a shafe hukunci ba a shafe karatu ba, yana nan. Akwai nuska an shafe hukunci ba an shafe karatun ba shafe hukunci ba, kamar jefewan mazinata. Akwai kuma hukunci a nuskar da za a ɗauke karatun gaba ɗaya, a ɗauke kuma hukuncin gaba ɗaya, duk akwai wannan. To amma Allah wa ya yi alkawarin annabi abin da zai karanta duka ba zai manta ba har ya isar da shi wajen Wajen masu karɓan karatu. Sai dai kuma idan annabi ya karanta karatu ya zauna masa, to daga baya iya mantawa, domin wani lokaci za ka ji yana sallah ya tsaya, ya tsaya. In an samu waɗansu tuna masa, in ba samu ba sai ya yi sallah ce, wane baya nan ne, wane baya nan ne, wane baya ya na ƙetare aya kaza kuka yi shiru ba ku tuna mun ba? Sai su ce, ya Rasulullah, ai muna ce ku an soke ayan ne, shi ya samu kai shiru. Sai a ba haka ba ne, ni ba mantuwa nake ba, mantar da ni ake yi don saboda in sunnanta. Saboda haka ne aka sa sunnan kabli da badi don irin wannan hukunci. Sanukuru ka walatansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Inna shi Allah ya alamul jahara ma yakhfa, shi ya san abin da yake bayyananne na aiki da bayyananne na magana, amma ya da bayyananne na aiki da boyayyen aiki da boyayyen magana, duk Allah yana sane da su.
ونيسرك لليسرى.
Wa nuyassiruka lil yusra, ya Rasulullahi, za mu sauwaƙi halinka ya zama daidai da addininka. Addininka wani addini ne mai sauƙi wanda yake ba kowa dama. Idan mutum yana da lafiya hukuncinsa daban, in ya rashin lafiya a sauwaƙe masa. Idan mutum yana da ƙarfi hukuncinsa daban, idan mutum ya samu tsufa sai a sauwaƙe masa. Aka ga idan mutum yana da lafiya ba zai sallah a zaune ba, in yi sallah a zaune ta ɓaci. Amma in ya rashin lafiya an yarda ya sallah ɗin a zaune. Idan mutum yana azumi ya yi rashin lafiya, an ba shi dama ya sha ruwa a cikin azumi. Idan kuma yana da lafiya ba zai sha ruwa ba. Haka kuma ƙasaru, ana ɗaukewa mutum rabin sallah in sallar ruba'iya ce, duk dai saboda sauƙin addinin da aka samu, addini mai sauƙi. Wani yassiruka, za mu sauwaƙe ka lil yusra, saboda kai daidai halin kai daidai da addininka mai sauƙin nan.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Wa zakirin nafati zikira, ya Rasulullahi, kai ta wa'azi. In dai kaga wa'azin yana da amfani, kai ta wa'azi. Idan za ka wa'azanci mutum 1000, mutum 100 za su amfana, kai wa'azi. In za ka wa'azanci mutum 100, mutum 10 su amfana, kai wa'azi. In za ka yi wa'azin mutum 10, 100, mutum ɗaya amfana, kai wa'azi. Wa zakirin nafati zikira.
سيذكر من يخشى.
Sayazakaru man yakhsha, in kai wa'azi, man yakhsha Allah, duk wanda yake da tsoron Allah, sai yazakaru, lalle zai wa'azantu, ya ji abin da ka faɗa kuma ya yi aiki da shi.
ويتجنبها الأشقى.
Wa yatajannabu al-ashqa, amma al-ashqa, mafi tsiyatan lahira, wato matsiyacin lahira, mafi tsiyata kafiri kenan, to sai ya jefar da wa'azinka a gefensa, a bayansa. Ya tajannaba, ya bar wa'azin baya. Al-ashqarin kafiri ba zai ji wa'azinka ba, sai jefar da shi a bayan bayansa.
الذي يصلى النار الكبرى.
Shi ashqarin nan, mararraban lahira ɗin nan, allazi shine wannan yaslan narar kubra, wanda zai konu da wuta babba, wutan lahira kenan.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Kuma la ya mutu fiha wala ya haya. In ya shiga wannan babbar wuta, babbar azaba, ba za ta kashe shi ba ya mutu ba, irin wutar duniya ba ne. In ta kona mutum ya mutu, ya mutu, amma ta lahira ba ta kashe mutum. La ya mutu, ba zai mutu a cikin wutar ba, wala ya haya, ba zai rayu rayuwa mai amfani ba. Haka dai zai ta shan azaba. Kullama na da juludu baddallahu juludan ghaira da yazuqu azab. Ko yaushe fatun suka kokkone, suka kokkone, sai a dawo da jikin saboda ya ci gaba da shan wahala.
قد أفلح من تزكى.
Kad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Kad haqiqa man tazakka, wanda ya ji wa'azinka, ya kadaita Allah, ya bi shi, ya bauta masa, ya gaskata ka, wannan kad haqiqa aflaha, ya samu babban rabo. Wa zakara isma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa ya yi sallah. Wato yana ce Allahu akbar, Allahu akbar, yana sallah, ko wace sallah, sallah biyar, ko kuma sallar idi, akan cewa wannan ayat ta sauka ne akan sallar idi. Kai kabbarori kai sallah, sallah biyar, ko kai kabbarori kai sallar idi, ko kai kabbarori kai ko kowace sallah.
Wa zakara isma rabbi fa salla.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bal ku dai halinku mutanen duniya, tusiruna kuna zaɓin alhayata ad-dunya, wannan rayuwa ƴar ƙarama ta kusan nan ta duniya, kuna zaɓin ta ku bar rayuwar lahira mai tsawo wanda take mafificiya.
والآخرة خير وأبقى.
Wal akhiratu khairun wa abqa. Wato rayuwar duniya ita yi yar kaɗan, ita ce kuma rayuwa ta wahala, ta wahala. Waɗansu kaga ginin bani bani suke yi su yi ɗakuna, waɗansu soraye suke yi, waɗansu ginin siminti, waɗansu ginin dutse, waɗansu ma zanaku suke yi, waɗansu ma ciyayi ne, waɗansu ma cikin ganye suke kwana. Iyakar rayuwar kenan, gashi ta ba daɗi, ga wahala, ga kuma gajarta. A lahira kuma gidaje ne an gina su da zabar jadi da lulu, amma kuma an shiga ba a neman abinci, akwai komai a gidan, komai yana na a gidan, kuma ba rashin lafiya, ba bakin ciki, ba tashin hankali, ba tsoro, kuma za a dawo ne har abada. Wannan gida ai ya fi gidan duniya. Shi ko wannan gidan da gidan duniya duka, wallahu khairu wa abqa. Mutum ya zabi Allah, shi ya fi lahira, shi ya fi gidan lahira.
إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Inna hadha la fi suhufi lula, suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan irin wa'azin da muka yi muku ne yanzu yana nan ma cikin littattafan da, suhufi lula, wato littattafan annabawan da, suhufi Ibrahima, haka kuma yana nan cikin littattafan da aka ba Annabi Ibrahim, wa Musa, da wanda aka ba Annabi Musa.
سورة الغاشية مكية وهي 26 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية.
Wannan surar annabi yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 29, tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Halateka hadithul ghashiya. Qad ataka hadithul ghashiya, haƙiƙa labari na zancen lahira ya same ka. Abin da yasa ake kiran lahira babban ranar nan gashiya, mai rufewa, mai lullubewa, don za ta rufe kowa da kowa, komai da komai ne. Shi yasa ake kiranta as-sakha, al-qari'a, at-tamatul kubra, al-haqa, duk da sunayenta ne na ban tsoro. Ina ce labarin ta ya same ka, hakika labarin wannan rana ya same ka. Wujuhu yawmazin khashi'a, ranan za a ga fiskokin wasu mutane suna cikin jin tsoro. Amilatun nasiba, sun sha wahala a duniya, sun sha wahala a duniya, maimakon su je lahira su kwanta su huta, a in sun je lahiran ma nasiba za su sha wahala, don ba su nemi lahiran ba a lokacin da suke aikin duniya. Wujuhun yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar ne wasu fiskoki za su yi haske ko da a duniya su bagage ne. Wa taswaddu wujuh, wasu fiskoki ko za su yi baki ko da a lahira farare, a duniya farare ne. To rannan za a bambance su. Fa amma allazi naswaddat wujuhum a kafartum ba da imanikum wa zuqul azab ma kuntum takfurun. Duk wanda kaga fiskokin sun yi baki ɗin nan, kafirci suka yi a duniya, shi yasa suka zo lahira da bakin fiska, za a ce su ɗanɗana azaban abin da suke ƙaryatawa. Amma allazina yabyaddat wujuhum fa bi rahmatillahi, wanda kuma fiskokin su yayi haske yayi hari, a suka cikin rahaman Allah suke. Wujuhun yawma nazira ila rabbiha nazira, sun ga Allah, fiskokin sun yi kyau, suna cikin murna da albishir. Wa bi rahmatillahi fiha khalidun, za ta su dawoma cikin rahaman Allah. A haratai ga hadisul ghashiya, wujuhun yawma khashiya amilatun nasiba, suna aiki suna wahala, Su je lahira kuma tasla naran hamiya, su ƙona cikin wuta mai ƙonawa.
تسقى من عين آنية.
Tusqa min ainin aniya. Wujuhun wayannan fiskokin na waɗannan mutane, tusqa za a shayar da su min ainin daga wani ruwa aniyatin mai tsananin ƙuna, tafarfashashen ruwa mai tsananin ƙuna su za a shayar da su.
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Tusla naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari. Ga ruwan da suke sha kam tafashashen ruwa ne mai tsananin ƙuna. Laysa lahum ta'amun, ko ba su da abinci wanda za a ba su illa min dari'in, sai abinci mai shakara, mai kaya, mai wuta abincin. Illa min dari la yusminu wa la yughni min ju. Abinci ne ba abincin da za a ci a yi kiba ko a koshi ba, a baya kashe yunwa, ƙara yunwa ma yake yi, kuma baya sa a yi kiba, ba kamar abincin duniya, abincin mutanen kirki ba. La yusminu wa la yughni min ju.
وجوه يومئذ ناعمة.
Wujuhun yawmaidin na'ima. Yanda ka ji wancan fiskoki sun yi aiki sun sha wahala a duniya, ba su bauta wa Allah ba, sun je lahira kuma za su gamu da wahala a lahira, a ɗaure su da sasari ana jan su, yushabuna fil hamimi summa fin nar yusjarun. Za a ɗaure su ana jan su da sasari na wuta, a je a ƙona su a cikin wuta. Wayannan fiskokin mutanen kenan wanda fiskokin su za su tashi suna baki ɗin nan. Wujuhun yawmaidin nazira ila rabbiha nazira. Wasu fiskokin ko za su tashi suna haske suna kyalkyali saboda sun ga Allah, suna cikin murna. Wujuhun tuga min ari yadda da wuta min dare la wujuhun yawmaidin na'ima. Fiskokin waɗansu ko mutanen kirki kenan, Allah samu daga cikinsu. Yawmaidin a wannan rana na'imatu suna cikin ni'ima domin
لسعيها راضية.
saboda sun yi aikin da ya yarda da Allah, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, shi yasa aka ba su wannan irin fiskoki. Wato da ganin fiskan kasan a fiskokin masu jin daɗi ne. Ila rabbiha nazira wujuhun yawmaidin ba su.
في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية.
Saboda suna cikin aljanna madaukakiya, madaukakiya hissan madaukakiya ma'ana aljanna mai daraja, wurin zaman manyan bayin Allah, madaukakiya mai kuma tudu, hakan nan a tsawon aljanna kamar tsakanin sama da ƙasa.
لا تسمع فيها لاغية.
La tusma'u fiha laghiya. In an sha giya a nan duniya za a yi ta zage-zage, a yi ta doke-doke, a yi ta tada hankali. A can kam za a sha giyar, amma ba za ka ji laghiyatun wata magana banza a cikin aljanna ba. La tusma'u fiha laghiya.
فيها عين جارية.
Fiha ainun jariya. In an shiga aljanna akwai magudana guda huɗu, magudanar ruwa mai daɗi, da magudanar nono mai daɗi, da magudanar giya mai zuma mai daɗi, da giya mai daɗi. Da zuƙe min ainin naniya, ba irin wancan wanda za a shayar da su ruwa tafashashe ba. A'a, wannan ruwan daɗi ne, ruwan daɗi da nono mai daɗi da zuma mai daɗi da giya mai daɗi, ba irin na waɗancan ba ne.
فيها سرر مرفوعة.
Fiha a cikin aljanna akwai sururun gadaje marfu'atun wanda suke maɗaukaka, masu ɗaukaka, wato masu tsawo.
وأكواب موضوعة.
Akwai akwabun kofi kofi na shan ruwa ɗin, da na shan madara ɗin, da na shan zuma ɗin, da na shan giya ɗin, ga su nan. Fiha sururun marfu'a wa akwabun kofi kofi mawdu'atun suna ajiye a bakin abin da ake ɗiba a sha ɗin.
ونمارق مصفوفة.
Wani maribu masfufa, akwai shimfiɗa Wanda an shimfiɗa sabo-sabo, an sa matasan kai, wani ma wasu rabi maftusa.
وزرابي مبثوثة.
Da kushin kushin wanda suke ga sunan a warwatse a kan shimfiɗa.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at.
وإلى السماء كيف رفعت.
Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Yalla ba za su gani ba ne su wazantu da aka ce biya surrun marfu'atun, gadajen aljanna suna da tsawo, sai aka ga kamar kenan za a yi shan wahalan samun gadajen tunda suna da tsawo. Sai ka ja ba ga raƙumi yana da tsawo ba, amma in ana so a haushi sai a ce masa ya durƙusa, ya durƙusa ku a haushi. Ai zamowansu suna da tsawo ba zai hana in an zo za a kwanta su kwanta daidai da yadda mutum yake so ba. Afala yanzu ilmi kaifa khuliqat. Allah ya kawo labarin raƙumi a cewa mu dube shi mu azantu. Hakika raƙumi yana da abin mamaki a jikinsa. A cikin dabbobin Allah ba dabba mai jure yunwa, mai jure kishirwa kamar raƙumi. A cikin dabbobin Allah ba dabbar da ana shan nononta ya isa, ana cin namanta ya isa, kuma ana lafta mata kaya ya isa, kuma mai biyayya yaro ƙarami in ya kama akala sai ta bi shi, kuma ta durƙusa a zuba mata kaya, ta durƙusa a hauta. Ba dabbar da za ta yadda da wannan, ko bayan da za ta cuci mutum, raƙumi baya cutar mutane. Wato ko da ƙafarsa aka yi ta wata mai tafshi, ko da raƙumi ya taka ka ba za ka ji ciwo kamar in doki ya taka ka ko jaki ya taka ka ba. Saboda haka Allah ya yi raƙumi mai sauƙin hali ne, yaro ma sai ya ja shi tafi da shi inda yake so. A yaro ma ya ce durkusa zai durkusa, yana durkushin a sa masa kaya a lafta a hau a yi komai yana kallo. Ba dabbar da za ta yadda a yi mata haka banda raƙumi.
وإلى السماء كيف رفعت.
Wa ila samai kaifa rufi'at. Da aka ce musu su dubi sama mana, ya aka yi, yaya Allah ya ɗauka sama ta ɗauka sama, duk ya ishe ku wazi. Kuma al'adan mai raƙumi, shi ainihin balarabe in an sa sunan raƙumi a cikin magana zai jawo hankalinsa, don shi kullum yana tare da raƙumi ne. Afala yanzuruna ila libili kaifa khuliqat. Idan mai raƙumi ya zo ya hau raƙuminsa, raƙumin ya kwanta ya zo ya haushi, to wannan ya ga ayan Allah yadda Allah ya kore wannan babban dabba ta zo ta kwanta, ka zo kai ka hauta yadda ka ga dama, ya ishe ka aya. In ka hau kuma abin da yake gaba da kai raƙumin ne, ka dube shi, ka dubi ikon Allah. In ka daga kai sama za ka gani, in ka dubi gefen kudu da gefen arewa duwatsu za ka gani, in kai balarabin Makka ne. Saboda haka aka ce fala zulmi kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila jibali kaifa nusibat wa ila ardi kaifa sudiat. In ka leka kasa kuma kasa za ka gani, ƙasar da raƙumi yake takawa. Duk dai Allah ne mai iko wanda ya waɗannan abubuwa. Shi ya yi raƙumin, shi ya yi saman, shi ya shimfiɗa ƙasar, shi ya kafa duwatsun. Wannan duk ya ishe ka wa'azin Allah mai iko ne kan abin da ya ga daman yi zai yi.
وإلى الجبال كيف سطحت. وإلى
Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Yaya aka yi Allah ya kakkafa duwatsu, ya ishe ka sanin ikon Allah.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Ya Allah ya shimfiɗa ƙasa, wannan ya ishe ka wazantuwa ikon Allah.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Ina mai musulunta ta mata ta zo kusa, ta zo kusa, ta zo kusa ko? To ta daga hannunta ta yi haka, ta yi haka ɗin, ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce tun daga zuciyarki har baki kin yarda Allah guda ɗaya ne, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi komi, shi ya yi kowa, shi ne mai gudanar da komi da komi, shi kaɗai ne Ubangijinmu da muke bauta masa. Kin ce kin yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini da muke, Islam. Kin ce kin yarda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 500. Kuma shi Annabi Isa an kawo shi ne da abun mamaki. Allah ya halicci Adam ba uwa ba uba, Allah ya halicci Hawwa ba uwa, Allah ya halicci mu ɗin nan muna da uwa muna da uba. To saboda haka aka yi wanda zai daidai da Hawwa'u wanda ba ta da uwa ɗin nan, a samu wani kuma wanda yake da uwa ba shi da uba. Shine aka samu Annabi Isa yana da uwa ba shi da uba. Allah ba uban kowa ba ne. Yadda Allah yake halittar kowane jinjiri a cikin uwarsa, ba mijin matar ne yake halittar jinjirin ɗanta ba, a'a, abin da aka saba yi shi kawai ake yi, halittar jinjirin a cikin uwar jinjirin Allah ne yake yi. Yadda Allah ya halicci kowane jinjiri a cikin uwarsa, haka ya halicci Isa a cikin uwarsa. Allah ba uban kowa ba ne, Allah ba shi da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kin yarda da abin da kika faɗa duka? Kice alhamdulillah. Kin zama musulma. Me sunan ki na da?
Alheri.
Na?
Alheri.
Alheri. Wani suna za ki ƙara na musulunci? Kowane suna na musulunci alheri ne. Yauwa Khadija. Allah ya raya Khadija, za ki je ki wanka. Idan kin yi irin wannan wanka, ran da duk kika yi aure kwanta da mijinki, sai kin yi irin wannan wanka, sannan ki sake wannan, ki sake wanka. Kuma akwai wani jinin haila da yake zuwa wajen mata a cikin kowane wata. Idan jinin ya zo, ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, ba za a kwanta da miji ba, sai jinin ya yanke.
Monday that you about
Eh, in jinin ya yanke, to kuma sai a koma sallah, a yi wanka irin na yau ɗin nan. In an yi wanka sai a koma sallah, in azumi ne a koma azumi, a koma wajen kwana da miji. Amma da muna miki murna da Allah ya baki musulunci, Allah ya baki dukiya ki haji. Yanzu kuma za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, ki niyan za mu ƙarasa wannan azumi tare da ke. Allah ya baki dukiya ki zakka, Allah ya baki dama da lafiya ki je ki haji. Ko musulmi ba sa cin alade, saboda haka daga yanzu ba za ki ci alade ba kenan. Mun yi miki murna, a samu mata zani a mota.
Na an samu.
Alhamdulillah, sannu Khadija.
Alhamdulillah.
Wanda kuma ba bacci.
Yaron ki ya sunansa?
Fatima Wahida.
Eh, sunanta Fatima. Fatima, Fatima. Dama Fatima yar Khadija ne. Fatima yar Khadija. Allah ya raya, Allah ya raya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akan Allah sai tambayoyi.
To.
Mai tambaya na cewa Allah kara mashi lafiya.
Ha.
Mai tambaya na cewa Allah kara maka lafiya. Ya tsawon kwana. Ya ce mutum ne musulmi sai ya yi ridda.
Alhamdulillah.
Bayan ya ridda yana da yara da mata. Shi ne yake tambaya ya matsayin wannan matan tashi da yaran bayan ya ridda.
Ha.
Mutum ne musulmi.
Musulmi ne ya ridda.
Na.
To da ya ridda.
Yana da yara da mata.
To. Da mata.
Shi ne ake tambaya ya matsayinsu.
Ai aurenta ya mutu matar. Tunda ya ridda, ai aurenta ya mutu. In ta ga in ta ma in ta ridda yaro da kamar sa wannan ohonsu, amma aurenta ya mutu, ba aure tsakanin ta da shi. ‘Ya'yansa kuma muna fatan su bi shi su muna fatan kar su bi shi su zama riddaddu, su zama musulmi.
Aka wakala mutum ne musulmi baya sallah, amma azumi ya zo sai ya ɗauki azumi tare da jama'a, kuma ba a ganin shi yana sallah. Shi ne ake tambaya.
Musulmi ne amma baya sallah, sai a watan azumi yake sallah, yi azumi ko?
Na.
Eh?
Na.
To lokacin da yake sallah yake azumi musulmi ne, in watan azumi ya ƙare ya koma rashin sallah kafiri ne.
Sai tambaya ta uku yana Wai da gaske ne akwai wanda aure ya haramta a gare shi a cikin musulmi?
Me?
Wai akwai wanda aure ya haramta gare shi a cikin musulmi?
Mutum ne wanda haramun ne ya aure? Sai dai in ba shi da zakari. In ba shi da zakari, haramun ne ya aure. Wanda ba shi da zakari haramun ne ya aure, don me zai da ita?
Sai tambaya ta gaba.
Wa bi itibarin nakihin nikahu wajibu nan mandubu nan mubahu. Aure akwai wajibi, akwai mandubi, akwai mubahi. Amma duk dai sai an tambayi mai auren. Mai auren in ya ce ni fa ban samu mace ba ta halal, to ko aikin haramun zan iya yi, to wannan dole ne ya yi aure. Wanda kuma ya ce shi mata ba su dame shi ba, amma in ya yi auren ya iya riƙewa, to wannan kuma in yana da kuɗi, to mustahabbi ne ya aure, ya yi sunna, ya samu ‘ya'ya masu yi masa addu'a bayan ya mutu. Mutumin da yake shi mata ba su dame shi ba, kuma ba yi da kuɗin auren, to wannan kuma in ya ga dama ya nemi kuɗin ya yi auren, in ya ga dama ya bar kansa haka. A bismillah.
Aka wallah, sai tambaya ta gaba. Mai shi na cewa suna son shi ya yi ƙarin bayani akan muhimmancin sana'ar wanzanci da kuma farauta a musulunci.
Sana'ar wanzamci
Wanzanci.
Da sarauta ko?
Farauta.
Farauta da wanzamci da Eh?
Wanzanci.
Eh, da wanzanci.
Wanzami ko? Wanzami ai dole ne a yi wanzami, domin za a yi kaciya, kuma za a yi aski, za a yi gyaran fiska, dole sai da wanzami. Dole a yi wanzami. Sana'o'i ne dole a samu masu zuwa cikin jama'an musulmi. Da wanzami da mahauci dole ne a yi su a cikin musulmi, domin dole da mahauta suka yi yaji ba za su yanka ba, to kowane gida mai gidan zai zama mahauci, zai nemi akuya ya yanka ko zai nemi rago ya yanka, kaga shi ma ya zama mahauci kenan.
Haka kuma sai tambaya ta gaba. Ko mutum ne suke tare da mace, to sai Allah ya kiyaye, sai abu ya shiga tsakanin su har ta yi ciki ta haihu. Bayan ta haihu da sati 2 sai sa aka daura musu aure. Shi ne yake tambaya ya
Ban ji abin da aka faɗa ba.
Mutum ne Tare da mace.
Mutum ne. To.
Sai suka har ta samu ciki, ta aihu.
Bai da ba aure ne?
Ba aure. Bayan sati 2 da aihuwanta sai suka ɗaura aure.
Ba aure. To.
Yaya hukuncin yake?
To ai shikenan, dama zani to la yankihu illa zanin, shi mai zina ne, ita mai zina ce, dama mijinta ne. Mai zina ai mijin mai zina ne. Auren yana nan, zinar suka yi kuma yana nan.
Nan kuma ya tambaya cewa
Shi ainihin mutum yana zina da mace daga baya ya aure ta, malamai suna ba da dariya, sun ce misalin sakamakon mutum ne ya zo ya da tarin dabino, sai bai samu mai shi ba, sai ya sata, ya sake dawowa ya sata, ya sake dawowa ya sata, rannan da ya sake dawowa zai sata, sai ya tadda mai dabino. Ab, kai ne da wannan dabino? Eh, wallahi ina son ka yadda ka sayar min da shi duk gaba ɗaya. Sai mun yi ciniki, sai suka yi ciniki, ya sayi dabino sauran gaba ɗaya. To wanda ya sayan nan halal ne, wanda ya sata na kwanan baya kuma haramun ne. Bismillah.
Haka kuma sai tambaya ta gaba.
Ya.
Mai tambaya na cewa wai ina matsayin idan aka yi layya?
In an yi layya.
Eh?
Layya.
To.
Idan aka yi layya aka ba da sadakan fatu, aka sayar da wannan fatun, aka ɗauki aka yi wani hidima na masallaci, yana tambaya cewa ya yi?
Wai menene wai?
Wai aka yi lahiya, ana karɓan fatu na lahiya ɗin a sayar, wai a yi hidiman masallaci da shi, wai yayi?
Eh. A ina ce ba mai layyan ne ya sayar ba.
A, ya ba da sadakan su.
To wanda aka ba shi kam yadda duk yayi ai nasa ne. In ya sayar ya ba wani, ya sayar ya ciyar da wani, ya sayar ya gina makaranta, ya sayar ya gina masallaci, duk nasa ne. Amma shi mai layyan ne ba shi ne zai sayar ya wani abu da shi ba.
Sai wasu bayan Allah da suka kawo takarda cewa bara sun zo da wani ɗan uwansu a nan wurin tafsiri, bana kuma bai samu zuwa saboda Allah ya mai rasuwa, suna son shi ya yi musu addu'a.
Allah ji kansa.
Akwai Hajiya Hadiza ta kawo sadakan Qur'ani, tana so a yi ma iyayenta addu'a.
Hajiya Hadiza ta ba kawo sadakan Qur'ani wa iyayenta addu'a.
Za a yi mata insha Allah.
Alhamdulillah.
Amin.
Alhamdulillah.
Amin.
Allah ji kanmu. Allah ji iyayenmu da Iyayenmu da malamanmu da malamanmu, Allah saka shi wani mu da alheri. Allah biya dukkan bukatun mu, Allah ya yi mana dukkan damuwar mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya taimaki musulunci, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya karɓi addu'a wanda muke musu addu'a, Allah ya biya bukatun su, Allah ba su abin da suke nema, albarka na sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin.
فاتحة صلاة الفاتح.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين. الفاتح.
Muna cikin suratul Ghashiya, sura ta 88. Za mu tashi akan aya ta 21. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Tahir Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam a Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allahu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وذكر
إنما أنت مذكر.
فإنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. Ubangiji na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai dai aikinka ka isar da aika, kai gargaɗi, kai wa'azi. Innama anta muzakkir, iyaka kai naka, kai muzakkirun mai wa'azi ne, lasta alaihim bimusaitir, kai ba mai tilastawa ba ne. A lokacin ba ba da daman ayi yaƙi ba, sai da aka koma Madina shekara ɗaya, cikin shekara ta biyu aka ba da izinin a yi jihadi. Amma kamun nan ba jihadi, wato lakum dinukum waliya dini ne. Lasta alaihim bimusaitir, kai ba mai tilasta su ba ne, kai mai yin wa'azi ne. Illa man tawalla wa kafara wa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Sai dai wanda ya juya baya ya ki karɓan wa'azinka ya kafirce, to Allah zai sa shi a cikin azaba mai girma, ita ce azabar lahira. Lasta alaihim bimusaitir.
إلا من تولى.
Illa man tawalla wa kafar wa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Allah zai masa azaba mai girma, mafi girma ita ce azabar lahira, ba azabar duniya ta a jihadi, a kashe, a daure, a sayar ba. Azabar akbar, azaba mafi girma za a yi masa a lahira.
إن إلينا إيابهم.
Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Barni da su ya Rasulullahi, duk abin da suka yi za su dawo gare mu, makomansu na gare mu, za su mutu za su same ni. Summa inna alaina hisabahum, kuma hisabinsu yana kan mu, mu ne za mu musu hisabi. Innama alaikal balagu wa alaina hisab.
Mu ne za mu musu hisabi, za su dawo lahira mu musu hisabi, mu saka kowa da irin aikinsa.
سورة الفجر مكية وهي 32 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Wannan sura ta sauka manzon Allah yana Makka, tana da aya 32, tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashir. Allah ya ce ya rantse da lokacin asubahi, lokacin sahur, lokacin alfajir, lokacin da alfajir ke ketowa, dare zai fita kenan, rana za ta shigo. Na kowane asuba, ko kuwa asubahin washe garin Juma'a, ko asubahin washe garin ranar Arfa, ko kowace asubahi ne, kowane asubahi ne. A walfajiri Allah ce ya rantse da wannan lokaci, wa layalin ashirin, da kwana 10, kwana 10 na farkon Zulhajji, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba lokacin da Allah yake karɓan ibada ya ba da lada mai yawa kamar kwana 10 na farkon Zulhajji, wato zuwa ranar babbar sallah kenan. Wannan lokaci ya fi kowane lokaci samun lada a cikin ibadu. Ko kuwa kwana 10 na ƙarshen watan Ramadana, don dai an faɗi maganganu irin waɗannan duka cikin masu tafsiri. Walayalin ashir wa shaf'i wal watr. Allah ya ce ya rantse da shafa'i da witiri. Shafa'i da witiri wanda muke sallata kullum bayan sallar isha'i, ko Allah ya rantse da halittarsa da kansa. Dukkan halittar Allah shafa'i ne. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Dukkan halittar Allah namiji da mace ne, namiji da mace ne, biyu biyu ne. Amma shi Allah witiri ne, maɗaukaki ne, shi kadai ne, ba wani abu tare da shi, ba wani abu da yake biyun tashi. Wa shafi wal watr wal layli idza yasir. Kuma na rantse da dare a lokacin da yake haɗuwa ya shiga ko ina da ko ina yake mamaya, shi ma rantse da shi.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Hal fi zalika qasamun li dhi hijr. Hal yalla fi zalika, a cikin wannan rantsuwa da alfajir da layalin ashir da shaf'i da watr wal layli zasiri, akwai abin rantsuwa ga mai hankali? Ai abin da ake so a faɗan ko ba a rantse ba tabbatacce ne. Hal fi zalika qasamun li dhi hijr, ba sai an yi rantsuwa ba, mai hankali duka ya san abin da zan faɗa in tabbatacce ne, ba sai na rantse ba.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Ya Rasulullah, jawabin rantsuwa inna rabbaka labil mirsadi. Duk wanda yake kafirci Allah yana dakata masa ya kama shi yadda ya kama kafirai, misal ma asaba qawma Nuhin wa qawma Hudin wa qawma Salih. Allah zai kama kowane kafiri, yana dakata masa sai lokacin kama shi yayi ya kama shi. Shine jawabin rantsuwa inna rabbaka labil mirsadi. Wato wallaili za su yi hal fi zalika qasamul li hijr. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Ya Rasulullahi, yaya ka gani yadda Allah ya yi da Adawa masu ƙarfin tsiyan nan ma cewa su ba wanda ya kai su kaman wanda ya kai su ƙarfi. Irama zatil imadi, Adawa mutanen Annabi Hudu kenan wanda aka aiko su bayan halakar da kafiran Annabi Nuhu, su suka zo suka zama ƙatti manya-manya masu gine-gine manya-manya. Shi Adu ubansu kenan, kakan wannan kabilar kenan aka kira su sunan kabilar su Adu dan Iram, Iram dan Sam, Sam dan Nuhu, kusa da Adam ne ma. Na Irama zatil imadi
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Allati lam yukhlaq misluha fil bilad, kabilar da Allah bai halicci kamanta ba a cikin dukkan ƙasashe, manya-manya ne, ƙatti masu tsawo, masu girma.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Kaji yadda Allah ya halaka su da iska, birihin sarsarin atiyatin sakara alayhim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin zuman fatar qawm biha sar'i ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya wa hal tara lahum min baqiya. Adawa Allah ya halakar da su tare da ƙarfin su, aka sauko musu iska dare 7 wuni 8, suna jere duk aka mai da su kamar itatuwan dibinai da suka faffaɗi, ga su manya-manya, ga su da tsawo, duk sun zama gawaye. Allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, ba taɓa halittar kabila masu ƙarfi, masu tsawo, masu tsawon shekaru irin su ba a cikin ƙasar duniya. Wa samudal lazina jabu sakhra bil wadi, da kuma adan nabi, adan sani, adan al'ula da adan asaniya. Adawa na biyu su ne samudawa, mutanen Annabi Salihu, su ma an yi ihu an halakar da su da suka kashe naqatu Salihu. Wa samudan lazina jabu sakhra bil wadi, da samudawa wannan masu yanke manya-manyan duwatsu, wa tanhizuna min aljibali buyutan farihin, masu faffasa duwatsu suna yin gida gida da su. Allati la yakhluquna fil bilad wa samud alladhina jabu sakhra bil wadi, wanda suke gidaje suna faffasa duwatsu suna yin gidaje a Wadil Qura, wato wuri ne tsakanin Sham da Hijaz.
وفرعون ذي الأوتاد.
Wa fir'auna zil autadi, ba su ji labarin yadda muka halakar da Adawa ba da Samudawa da Fir'auna, ya mugun kangararren nan zil autadi, ma'abucin turakai guda huɗu, wato yana da turke guda huɗu, duk wanda ya saba masa sai a ji a shimfiɗe shi, a daure hannunsa na dama a ɗaya turke, hannunsa na hagu a ɗaya turke, kafarsa ta dama a ɗaya turke, kafarsa ta hagu a ɗaya turke, sai mutum ya yarda da ƙaryar da yake yi duka sannan aka sake shi.
الذين طغوا في البلاد.
Allazina dagaw fil bilad, Fir'auna yayi dagawa a cikin ƙasar duniya, Samudawa sun yi dagawa a ƙasar duniya, Adawa sun yi dagawa a ƙasar duniya, wato sun nuna kaseta da kafirci da zalunci. Allazina dagaw fil bilad fa aktsaru fiha al-fasad.
فأكثروا فيها الفساد.
Fa aktsaru fasada fiha, sun yawanta banna a bayan ƙasa na zaluntar mutane dukiyarsu da kakkashe mutane da yin miyagun ayyuka ne a bayan ƙasa. Fa aksaru fiha al-fasada wa sabba alaihim rabbuka sawta azab.
فصب فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, rabbuka Ubangijinka ya Rasulullahi, sabba alaihim ya zuba musu sawta azabin, bulalar azaba. Kasan bulala ba duka da yake ba, duka a yi duka a sake duka a yi duka a sake duka, haka har a halakar da su.
إن ربك لبالمرصاد.
Inna rabbaka labil mirsadi. Amma wannan duka ana wa'azi ne wa kafiran Makka da sauran kafiran duniya. Allah da ya halakar da mutanen Annabi Nuhu kafiransa, ya halakar da kafiran Annabi Hudu, ya halakar da kafiran Annabi Salihu, ya halakar da kafiran Annabi Ludu, ya halakar da Fir'auna da jama'arsa, kafiran Annabi Musa kenan. To Allah yana nan yana dakatawa kowane kafiri ran da zai mutu zai gamu da Allah. Inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana wurin dakatawa, yana nan yana jiran kowa, kowane kafiri ran da zai mutu zai ga azaba.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman.
Kafiri al'adarsa, wa iza an'amna lil insani a'rada wa bi janibi wa iza massahu sharru kana ya'usa. Idan daɗi ya yi masa yawa, ya samu dukiya, ya samu mulki, ya samu lafiya, sai ce kai Allah, Allah Ubangiji na ya girmama ni ɗin nan, ina da taurari masu ƙarfi, ni ina taurari, ka tare muka taso da suwani suwani, kaga yadda Allah ya mai da su, ni kuma ga yadda Allah ya mai da ni. Ya ce Allah ya girmama shi, ba zai gode wa Allah ya yi kamar yadda annabi ya ce ba. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce ajaban li amril mu'min amruhu khair kulluhu khairun idza asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lahu wa idza asabahu darra'u sabara fa kana khairan lahu laysa hadha illa lil mu'min. Yace mu'mini shi alheri ya ta ko ina, idan bala'i ya samu mu'mini sai ya tuba wa Allah, ya nemi Allah ya yi haƙuri, ya nemi Allah ya yi masa. Idan ya yi haka sai Allah ya ɗauke shi daga inda yake, ya haɗa shi da, ya kai shi wajensa, wajen Allah ɗin, ya haɗa shi da manyan bayansa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin inna Allaha ma'as sabirin. Idan kuwa ya gode Allah, ya jiyar da shi daɗi, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya san niman ne daga Allah, farala ce daga Allah, nan kuma sai Allah ya ƙara masa, la in shakartum la azidannakum. Amma kafiri in ya ji daɗi ya samu ni'ima sai ya ce wai daga gare shi ne, min ilmin indi, saboda abin da ya sani ne jawo masa wannan, yana alfahari, bai san farlan Allah ba, balle ya gode wa Allah. Amma insanu za mu tare rabbuhu, idan Allah ya jarrabe da dukiya ko da sarauta, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya ni'imta shi, wa yaqulu rabbi akramani, sai ce Allah ya yi mini, Allah ya yi mini wannan abu saboda taurari na masu ƙarfi, shi yasa na samu wannan wajen Allah.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Amma idza mabtalahu wa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahanani. Amma kuma jarraba ta biyu in ta zo, an hada shi da rashin lafiya ko kaskanci ko talauci ko wahala ko wata irin yunwa, sai ce kai Allah ya wulaka ni, ban san abin da na yi ba, daga wannan sai wannan, daga wannan, ban san abin da na yi wa Allah ba, Allah ya wulakantar da ni, sai ce Allah ya wulakantar da shi. Sai ya ta tunanin wai menene ya yi wa Allah haka ne Allah yake masa haka. Don dai wannan halin kafiri ne, in ya samu alheri ba zai gode wa Allah ya dangana ma Allah wannan falalarsa ya gode masa ba, in sharri ya same shi ba zai haƙura ya yi haƙuri ba, a sai ya ce shi mai yi wa Allah ne Allah yake masa haka. A sai ce rabbi a hana ni, Ubangiji na ya wulakantar da ni.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
La bal la tukrimu yatim wa la tahudduna ala ta'amil miskin. Kalla, Allah ya ce ku bar wannan magana, maganan banza ne cewa in ka samu jin daɗi ƙarfin taurarin ka ne ya baka, kai ka samu da kanka, ba za ka dangana wa Allah wannan baiwar kai masa godiya ba. Idan bala'i ya same ka sai kai tuhuma me yasa aka yi maka haka, duk ba haka ba ne. Bal la tukrimu yatima, ai kuna da wani hali ma daban wanda ba kwa girmama fakiri, wato yatimi, mutumin da ubansa ya mutu ya bashi yana ƙarami shine maraya. Ba kwa girmama maraya, ku ɗebe masa kewan babansa, kuna kulawa da shi, kuna yi masa alheri, ba kwa yin haka. Bal la tukrimu yatima wa la tahudduna ala ta'amil miskini.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Kuma ba kwa ciyar da miskinai, ba kwa kudaitar da mutane su ciyar da miskinai, wannan duk halinku ne.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Takuluna turasa akalan lamman, ga kuma da cin dukiyar gado. In mai dukiya ya mutu ya bar dukiya ya bar yaya, sai ku cinye dukiyar, ku hana su marayun yayan.
وتحبون المال حبا جما.
Takuluna turasa, kuna cin dukiyar gado, dukiyar marayu. A takuluna turasa akalan lamman, wato ci mai yawa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wato hibbuna mala hubban jamman, ga kuma da Da son dukiya, wata irin soyayya tsakaninku da dukiya, ba za ku iya rabe tsakanin halal da haram ba. Dukiya ne duk abin da lauje yanko ciyawa ne, ba ruwanku da halal da haram. Saboda son dukiyar ba ku damu da haram ba, balle ku keɓance kanku daga cin haram. Wa ta'kuluna turasa aklan lamman wa tuhibbuna mala hubban jamman.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka ya rabbuka wal malaku saffan saffa. Kalla, ana yi muku tsawa da wannan irin hali da kuke yi na kafirci, na ƙin godiya wa Allah in ya ba da ni'ima, da ƙin haƙuri ɗin da bala'i ya same ku, da kuma ƙin maraya ba kwa gatan tashi, da kuma cin dukiyar marayu, dukiyar gado ta marayu, da kuma rashin rabe tsakanin halal da haram saboda son dukiya. Duk abin da kuka samu sai ku rarumo ku haɗa ya zama dukiya don saboda son dukiyar da kuke yi. Wato buwar ba da hubban jamma. Kalla idza dukkat al-ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kalla, ba haka ba ne. Rana tana zuwa nan gaba, ranar tashin kiyama, idza dukkat al-ardu dakkan dakka, ranar za a dandake wannan ƙasa, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Ranar lahira, ranar wa dukkatil jibalu, ranar lahira za a wasuyiratul jibalu fa kanat saraban, za a tafiyar da duwatsun nan su zama kamar kawalwalniya, wa bussatil jibalu bassan, kuma za a mai da su kamar ƙasa, su duwatsun a dandake su zama kamar ƙasa, fili kuma ba gini, ba bishiya, ba kori, ba gangare, kowane wuri ya zama fili. Wa dukkanin kalla za dukkanin dakkan dakkan wa ja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Wannan yana daga cikin sifofi mutashabihai wanda mutanda sun ce in an karanta a yi imani da wannan abin, a bar abu da yadda Allah yake nufi da shi, mu ba mu sani ba, sai Allah ne ya san yadda yake nufi da shi. Ya ce wa ja'a rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya zo da mala'iku sabo sabo. Allah zai zo filin kiyama da mala'iku sabo sabo, amma yadda Allah ya faɗa ba yadda hankalinmu zai kama ba, domin ma'anan tafiya ko kuma ma'anan zuwa, tasowa daga wani wuri zuwa wani wuri, shi ko tanakuli a wurin Allah mustahili ne a ce Allah ya tashi da wani wuri ya koma wani wuri. Irin wannan da irin hadisin da yake cewa Ubangiji yana saukowa sama ta duniya in dare ya yi, saboda yana karɓan gafara masu neman gafara, yana karɓan addu'a masu yin addu'a. Duk wannan ana musu tawili, ana fassara su da cewa a yadda Allah yake nufin haka, haka yake a cikin nufinsa, amma mu san yadda za mu fassara ja'a rabbuka ko nazala rabbuka ba. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Wannan ranar da za a dandake duwatsu, a rushe gine-gine, a cika kururuka, ba kwari, ba gangare, ba tudu, sai fili kawai. Sannan mala'iku, Ubangiji zai zo da mala'ikunsa, amma zuwa irin wanda shi ya sani, ba irin wanda muke faɗa ba. Zai zo da mala'ikunsa sabo-sabo, a zuwa tara dukkan yan adam na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, a tara su wuri ɗaya. Sai a kawo aljannu a kewaye su, aljannun sun ninka su gida 10, sai a sa aljannu su kewaye yan adam. Sai mala'ikun ƙasa su kuma sun ninka su gida 10, a kewaye su bayan aljannu. Sai kuma a ɗauko mala'ikun sama ta biyu, su ma sun kasa su, sun yi kamar su sau 10, su zo su kewaye na biyu haka, na uku haka, na sama ta huɗu haka, na sama ta biyar haka, na sama ta shida, kowace sama mala'ikun da sun ninka na ƙasa sau 10. Sannan a ɗauko mala'ikun al'arshi na kowane siradiƙa, A saukar da su zo su kewaye waɗannan gaba da a kewaye ‘yan adam. Sai Ubangiji yake cewa yau kan ‘yan adam ga kunan, ko ta ina za ku tsira? Sai Allah ce a ɗauko masa, a kirawo masa jahannama. Kira jahannama, jahannama a ce wata Allah yana kiran. Sai ta ce me zai yi da ni? A'a, sai kin je ya gaya miki. Sai a ɗauko ta, tana hannun mala'iku da sasari ana janta, mala'ika 70,000 yana riƙe da igiyoyinta na ƙarfe, kuma kowace igiya mala'iku 70,000. Sai a zo, in ta zo gaban Allah sai ta lalace ta zama kamar ba komai. Sai mutane su ta ce, ah, wannan abu da ya zo tare da girma da mala'iku da kuma gashi yanzu ya lalace ya zama yadda ya zama. Sai Allah ya mata magana ce, jahannama, kin ga waɗannan bayina ne wanda ni na musu kaza, na musu kaza, na musu kaza, na musu kaza, na aika musu da manzanni, amma sai suka ce musu kaza, suka ce musu kaza, suka yi kara. Saboda haka na kira ki. Sai ta tashi da ce za ta cinye su. Sai a gaya wa manzo Allah ce gafa jahannama za ta cinye mutane da tsakanin kafiri da musulmi duk za ta hada. Annabi sai ya ce a'a, jahannama yaushe za ta zo filin kiyama tun ban tashi na ware mutane na ba. Yana sai a zo a taru, sai a ce to yanzu ya za a yi, ya za a yi? Ya to a je neman ceto mana. Sai a tafi wajen Adam, a ce ya Adam, duk wanda ka gani a cikin taron nan in ba mala'ika ba ne ba aljani ba ne ɗanka ne. Za ka bari jahannama ta cinye mutane musulmi da kafirai? Maza muna neman ka yi ceto. Ce a'a, yau ban taɓa jin tsoro irin na yau ba, ta kaina nake yi. Akwai bishiyar ganyen bishiya da aka ce karance na ce. Je wajen Annabi Nuhu, shine annabin Allah na shari'a na farko. A je wajen Annabi Nuhu ya masa kirari, ya masa kirari. Sammaka Allah abdan shakura kaza kaza kaza. Ga mutane ga taro ya yi taro, amma jahannama ta yi fushi za ta cinye mutane musulmi da kafiri. Maza ka yi ceto. Sai ce a'a, ina jin tsoro, ban taɓa jin tsoro irin na yau, ni ba ta kaina nake, nafsi nafsi. Domin na yi wa mutane na addu'a Allah ya halakar da su gaba ɗaya, kuma Allah ya halakar da su. Saboda haka ku je wajen Annabi Musa, a ku je wajen Annabi Ibrahim, shine Khalilur Rahman. A je wajen Annabi Ibrahim ya masa kirari, ya masa kirari, shi ma ya ba da hanzari. Ni ma ta kaina nake yi, na faɗi maganganu guda uku wanda duka a tawili gaskiya na ne, amma ba a yi tawili ba sai ya zama kamar ƙarya. Kada ce a ƙarya ne an kama da ƙarya. Ku je wajen Annabi Musa, shine mai yawan magana da Allah. A je wajen Annabi Musa, shi ma a gama masa kirari, Allah ya yi magana da kai, Allah ya zaɓe kai kaza kaza. Ga dai ai jahannama yau ta yi fushi tana so ta gama da mutane musulmi da kafiri. Zai ce a'a, na kisan kai, na kashe kafiri ba da izini ba, ina jin tsoro kar a kama ni da wannan abu. Ku je wajen Annabi Isa zai taimake ku. A zo wajen Annabi Isa, shi ma ya masa kirari, ya masa kirari. Sai an gama ce ya ce kai, ni ma ta kaina nake, yau ba mai yin wannan magani banda Annabi Muhammadu. Ku isa wajen Annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Sai a je wajen Annabi Muhammadu ga masa ga wajen jahannama ta yi fushi za ta cinye mutane musulmi da kafiri. Jahannama ya ce mata ta zo tun lokacin da ban zo na ware mutane na ba. Kenan kai ceto ya Rasulullahi. Sai ya faɗi a gaban Allah ya yi masu sujada, ya ce lokacin zai samu waɗansu kirarin da bai taɓa samun su ba a duniya wanda zai wa Allah. Ya ta masa godiya, ya ta masa kirari. Allah ce daga kanka, ai yanzu ba lokacin sujada ba ne, ka daga kanka, duk abin da ake nema an baka, duk abin da ka roƙa an baka, ka daga kanka. Zai ce ummati ummati, jama'a ta jama'a ta ce, shikenan an baka ceto. Sai ya ceci annabawa ba tare da suna zunubi ba, ya ceci sahabbansa da waliyai da malamai, sannan a sallame su. Su kuma waɗannan da aka ceta, su kuwa ce kuma ku ceci mutanenku. Yau wani ɗukun launa su bi mami shi ne Allah yake ce sai an yi asuka rabbuka makaman mahmudan. Sannan ne ya samu kirarin makaman mahmudan, mutanen sama da mutanen ƙasa duk sai sun gode masa sallallahu alaihi wa sallam. Ya rabbuka wal malaku saffan saffan. To zuwan dai ba wanda za mu iya sanin sa ba ne, sai Allah ya san yadda cewa yadda zuwan yake. Amma waɗansu mutane sun ce a in ka ji Allah ya faɗi wannan Ja'a amruhu, wato lamarinsa da hukuncinsa ne zai zo da tare da mala'iku. To in an faɗi haka, wasu malaman ja da lamarinsa da hukuncinsa ina za su tafi su bashi? In an ce ilmuhu, a ce to iliminsa ina zai tafi bashi? Ai bi zatihi ne subhanahu wata'ala. Wa ya rabbuka wal muzaffan saffan, mala'iku za su zo tare da Allah sabo sabo da yawa. Waji ya yau mai bi jahannam, nan nan sai a zo da jahannama ta yi abin da muka karanta ɗazun nan. Yau ma zai yi tazakkaru insanu, nan ne fa mutum zai tunanin abin da ya aikata lokacin da yake da rai, abin da ya aikata. Ya tazakkaru insanu ma sai a gurin da zai jahimu liman yare, ga wutan nan an fito da ta fili, kowa yana ganin ta, kowa yana ce nafsi nafsi, har annabawa, sai annabi Muhammad shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Waji ya jahannama yau.
Alhamdulillah.
Ya kare? Eh?
Za ta kai kanan sai tambayoyi ya kan
Bismillah.
A zuwa ga maulanmu, Allah ya kara maka lafiya. Mai tambaya na cewa mace ce mijinta ya rasu.
Na?
Mace ce mijinta ya rasu.
To.
Tana ta kaba.
To.
Zai yi ta je aikin umra ko ta je aikin haji?
Ai ko ta zo airport na Kaduna za ta shiga jirgi zuwa Jidda, sai aka ce mata ai mijinta ya mutu a bayan ta, sai ta koma gida, ba maganar tafiya, sai ta koma a gida ta zauna a ɗakin da aka bar mata har lokacin da wata 4 da kwana 10 suka yi, ko kuma in ta haife abin da yake cikinta, ko kuma ta bismillah.
Na sai tambaya ta biyu akan kallahu. To mene hukuncin mutumin da zai sayi kayan abinci ya ɓoye sai lokacin da ya sa za a fito da shi yana saidawa?
Itikari ake kiransa, babu kyau itikari. In ka aje kayan abinci ko gero ko dawa ko wake ko shinkafa, abin da ake ci ne, banda irin su gishiri, banda irin su gyaɗa, abincin da zai riƙe mutane ne, in ka ajiye shi ya fi kwana 40, to Allah zai la'ance ka, ka itikari. Mutane su ji tsoron Allah akan ɓoye abinci sai ya yi tsada sosai da shi. Itikari ake kiransa, ba kyau.
Akan kallahu, mutum ne mai kuɗi, yana da arziki, yana da kadarori, ana tambaya ya wurin fidda zakansa yake, ya ya kamata ya fidda zakka?
Idan lokacin zakka ya yi, mai kuɗi halaye guda biyu za su same shi. Na ɗaya dai ga kuɗi ina da kuɗi a banki ko ina da kuɗi a bankare, to waɗannan kuɗin su za a fitar da zakkansu. Kayan da yake a kantuna ko yake a daji kuwa, sai a je a yi musu kima, a kima su zama kuɗi, kima kuɗi, sai a yi wa kuɗin zakka. Idan yana da gidaje, amma gidajen nasa na arziki ne ba na sayarwa ba ne, su ma a musu, su ba a musu kima su gidajen arziki. Amma in ya ajiye su ne don ya sayar, ya sara ne don ya sayar, ko ya gina ne don ya sayar, to sai a musu kima su ma a fitar musu da zakka. Haka kuma yana da dabbobi, amma na gida ne, ba na saye da sayarwa ba ne, wannan sai a musu zakkan dabbobi. Amma in akwai wanda ya sara zai sayar ne dabbobi, to sai a musu kima su ma a fitar musu da zakka. A hali biyu dai, tsabar kuɗin sai fitar da zakkansu. Abubuwan da ba tsada ba, ba da abin da ba tsabar kuɗi ba, uruda ce, to sai a mata kima a fitar da zakka a cikin kima.
Na'am, sai tambaya ta gaba akan kallahu. Mutum ne ya ba wani mutum kuɗi cewa ya yi kasuwanci, amma sai ya ayyana masa cewa duk wata ga abin da zai dinga kawowa, shin ya halatta?
Yadda ake yi, akwai sharikatul abdani, akwai sharikatul amwali, wato kamfani kenan. Ni ina da kuɗi, kai kana da aiki, amma a wata za ka zo mu duba abin da muka samu, kai ka ɗauki kaza, ni mai kuɗi in ɗauki kaza, mu ajiye kaza kuma saboda zuwa gaba. In an yi wannan yarjejeniya, to kullum shekara sai a duba abin da aka samu, sai a raba shi kamar yadda aka rubuta. Shi na mai aiki kaza ne, na mai kuɗi kaza ne, wanda za a je don faɗuwar wani abu kuma kaza ne.
Haka ake yi, amma ba a cewa kullum wata ka kamin kaza kawai a rufe, a'a, sai dai an samu riba ka zo mu raba riba.
Akwai wakalla sai tambaya ta gaba. Me ya hukuncin mutumin da zai ba da wani abu na jikinsa, kamar ko gabansa ko kuma wani abu ne na jikinsa?
Menene?
Mutumin da zai ba da wani wani yanki na cikin jikinsa.
Wani yanki na
To.
Ya da rai.
Ina da rai.
Ya baiwa.
Ya bai wa wani na taimako.
Kamar wani ana neman koda, sai ya ba da kodarsa.
Ko?
Ko ya sayar koda, ya da koda guda biyu, wani guda ɗaya ake nema.
To sai ya sayarwa wani?
Eh.
A cire a sayarwa wani? Eh, to wannan dai Wannan dai in ta babin taimako ne, ana yi wa a yi taimako kamar yadda ake karɓan jini a ƙara wani jini yana, amma wajen sayarwa kamar ni ban sani ba.
Ko ya ba da kyauta ya ce ba.
Na'am, aka magana sai tambaya ta gaba. Me ya hukuncin masu sa bom jikinsu su shiga cikin mutane su tada wannan bom din? Me ya hukuncin su aka magana?
Ai duk wanda ya daura bom tukuna da farko ai ya kashe kansa. Wane ne ya ce yau ya tafi lahira? Allah ne bai aiko mala'ika ba. In ya tafi lahira, wa ya aika masa ya je lahira? Sai ya kama shi a ce ya yi kisan kai, ya kashe mumini, ko bai kashe kowa ba, kansa kawai ya kashe. To sai ya masa hukuncin ya yi kisan kai, ya kashe mumini kansa, wato sai ya ta masa azaba akan ya yi azabar wanda ya kisan kai. Balle ban ya kashe wani ko ya kashe wata, balle ban ya kashe jama'a. Wannan ya shiga jahannama ba fitowa. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Duk wanda ya kuskura ya kashe mumini da gangan, fajza'uhu, sakamakon wannan mutum, jahannamu, sakamakon sa wuta, ba gafara ba, wuta, khalidan fiha, kuma ya shiga cikin wutar ba ranar mutuwa, har abada ne. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya raka shi da fushinsa, Allah ya yi fushinsa, fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya ƙara masa akan fushin la'ana, Allah ya la'ance shi. Wa adda lahu azaban azim, ya shirya masa wata irin azaba don girman da ba a faɗi irin girman ba. Ai masu yin wannan dama ba su da imani.
Aka magana sai tambaya ta gaba. Ana cewa mutum ne
Kuma da wanda ya yi din da wanda aka ba shi kuɗi don ya yi din, duk gaba da Allah zai hukunta su. Idan mutum ya yi haka, ya yi wayo, wata yarinya ya ba ta kuɗi, bai nuna mata ita ma za ta mutu ba, to Allah zai masa hukunci da shi, da in mutumin yana da hankali wanda aka sa masa bom ɗin. In kuma ba da hankali, gaba da sai hukunci ya koma kan wanda ya ba da kuɗi aka tada bom.
Na aka magana a wani ana tambayar cewa mutum ne bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba.
Na?
Bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
Mutum bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya Zai yi tarbiyya?
To. Tarbiyya?
Na'am.
A bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba ya yi tarbiyya? Ba hanya mutum ya je gari?
Na'am.
Na ce ba hanya mutum ya je gari? Ɗariƙar ba an hauta ne don aje wani gari. Wani gari kuwa shi ne wato inna rabbi ala siratin mustaqim. Ka san kowace hanya aka ɗauka tana da makura. Makuran hanya gado. In ka ɗauki hanya na kowane gari, in ka je gari ka isa gari, in ka je gida ka isa gida, matukanta bakin gado. To amma in ka ɗauki hanya na Allah, ai bakinta ka je fadan Allah ne. Shine ma'anar tarbiyya da wusuli din. To ba ka da hanya, yaushe za ka je gari ma, balle ka je gida, balle ka je gado? Ba wanda zai bashi azkarun tarbiyya a kan me? Shi mai ba da azkarun a lamarin ba yana hannunsa ba ne. Wanda lamarin yake hannunsu kuwa ba yi magana da su sun yi ba da izini ba.
Sai tambaya ta gaba ta magana. A mai tambaya ce yana so ce masa cikakken bayani ɗan kaɗan game da Lailatul Qadr.
Ha?
Lailatul
Lailatul Qadr.
Lailatul Qadri ana samun ta ta fi wata 1000. Ita Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, ta fi wata 1000. Wato al'umman mutanen da suna yin ibada na shekaru, mutum da zai shiga wuri ya yi ta ibada shekara 70, Shekara fiye da haka. Mu kuma al'ummar mu ba ta da tsawon shekara, tsakanin 60 ko 70. Saboda haka Annabi ya roƙa aka ba mu Lailatul Qadri. Lailatul Qadri tana cikin shekara gaba ɗaya, a cikin shekara kuma tana cikin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana ko manzo Allah ya yi ishara ana samun ta a cikin goman ƙarshe. Goman ƙarshen kuma a cikin kowane witiri, ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, ko 29, a nan ake samun Lailatul Qadri. Kuma Lailatul Qadri ba wani abu ne zaka gani ko wani abu ya kwanta ko wani abu ya tashi ko wani abu ya haska ba. A Lailatul Qadri dai wannan daren dai da aka saukar da Alqur'ani a Baitul Izza shine ake hasashe. Idan mutum ya dace da wannan Lailatul Qadri, yana ibada a cikin wannan daren, to Allah zai ba shi ladan wanda ya ibadan shekara 83 da watanni.
Na'am, akan kula sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa mace ce in tana shayarwa ba ta ganin jinin haila har ta yayi na tsawon shekara 2. Ana haka sai mijinta ya sake ta. Mace ce idan tana shayarwa.
Na ji kafa da wannan naji yayi.
Na, to ita an san sai mijinta ya sake ta.
Na?
Mijinta sai ya sake ta.
Mijinta ya sake ta.
Na. Bayan haihuwa.
Bayan ta haihu.
Na.
To sai ta ga jini uku kamun ta yi ta gama idda. Wannan tana iyawa ta je wajen likitoci su ba ta magani wanda zai sa ta samu haila ne.
Na sai mai tambaya ta gaba kan Allah. Ya ce yana son a mai bayani game da Islam da iman da ihsan.
Na'am.
A masa bayani da
Islam da iman da ihsan.
Ai da Islam da iman da ihsan ai an yi bayanin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su a gaban Jibrilu. Jibrilu ya ce haka ne.
Na'am.
Ana zaune a fadan manzon Allah sai ga wani bako mai tsananin farin kaya, mai tsananin bakin gashi, da ya zo ba wanda ya zan cikin taron, sai ya sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a, sai ya kawo gwiwarsa kusa da gwiwar Annabi, ce: "Ya Rasulullah, ina da tambaya." Sai tambaya, ya ce: "Mal islamu, menene islam?" Ya ce: "Al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tusuma Ramadan wa tuhajjal bayt in istata li sabili." Ya ce: "Sadaka." Me islam? Ya ce: "Islam ka tabbata babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ka tabbata Annabi Muhammad baban Allah ne, manzon Allah ne, ka imani da mala'ikun Allah, ka imani da littattafan Allah, ka imani da kaddara, ka imani da duk al'amuran lahira, ka imani da kaddara ko ta yi daɗi ko bata ce gaskiyarka. Mal imanu, me ya imani kuma? Yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Wancan islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tuti zakata wa suma Ramadan wa tujil bayt. Islam dai na farko shine ka gaskata Allah da annabinsa, ka gaskata Allah da annabinsa, sannan ka yi sallah biyar, sannan ka yi zakka, sannan ka yi azumin watan Ramadana, sannan ka yi haji in ka samu dama. Iman kuma an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da annabawan Allah, ka yi imani da littattafan Allah, ka yi imani da kaddaran Allah, ka yi imani da duk abin da ya shafi lahira, ka yi imani da kaddaran Allah ko ta yi daɗi ko bari yi shi gaskiyarka. Mal isanu, me kuma isan? Domin muka ji Alqur'ani, inna Allah yuhibbul musinina, inna Allah ma'a alladhina taqaw wal ladina musinuna. Me isan? Yace isan anta abudallahi ka annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yarak. Ma'anar isan ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Idan baka ganin sa, ka kulle idon ka dai, ka kulle zuciyarka dai, Allah ne kam yana ganin ka. Kamar sarkin makafi ne ya zo gaban sarki ya faɗi ya yi gaisuwa, gaishe ka sarkin makafi, sai aka yi shiru. Sarkin makafi dai bai ga Allah ba, bai ga sarki ba, amma sarkin makafi ya tabbata sarki yana ganin sa a lokacin da yake gaban sarki. To haka za ka bai da kanka gaban Allah, ko ba gan shi wani, ka tabbata yana kallon ka. To shine isan, ya ce gaskiyarka, har ƙarshen hadisi.
Suna tambayar magana Islam da Islamul Islam da Islamul Iman. Suke so bayani.
Na?
Islamul Islam da Islamul Iman.
To ai wannan wani abu ne daban, ba a cikin hadisi yake ba, magana ne na hanyar marifa wanda.
Da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai ya zama rana ta faɗi amma da sauran jaja-jaja. Sahabbai kenan da tabi'ai da suka wuce, wuri ya yi duhu gaba ɗaya, sai Allah ya fito da waɗansu bayinsa ana kiransu masu tasawuf kenan, masu neman ilimin ma'arifa. Suka yi ta zikirin Allah, suka yi ta zikirin Allah, sai aka samu hanyar da za a samu wani abu mai kama da lantarki. Rana ta faɗi ba rana, amma ga lantarki ya kawo, an samu haske maimakon rana ɗin, amma ba ranar ba ce. Wannan abin da waliyai suke jagorancinsa shine wannan hasken na ma'arifa. A zamanin sai ya zama an samu islamul islam, wato na farko a cikin.